الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma Honorable Commissioner da sauran 'yan uwana da malamaina da almajiraina da 'ya'yana da kuma iyayena, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya, bayanai da nake so in yi ɗin sun, wato abubuwa ne ba akan abu guda ba, duk da cewa a cikin jaka guda za su sauka. Abu ne wanda Balarabe yake cewa kashkul, maganan kashkul ne, wato abin da Kanuri yake cewa baktar, babu abin da babu a ciki. Wato abu na farko, wannan taro, dalilin zamanmu a wannan wurin shine wato gudunmawa wanda aka tanadawa marayi na wannan zone shine ake basu, sannan kuma ake so a ɗan tara wani abu don abubuwan da ake basu ya ɗan auki. Wannan shine manufar taron. To alhamdulillah, kuma mun ga waɗanda sun yi iya abin da za su iya yi. Mutane sun kawo gudunmawa gwargwadon iyawa. To amma a ciki akwai abin da ɗazu na ji Dokta Muhammad Alhaji Abubakar ya faɗa, wanda ni ma da ko da dokta da mai faɗa ba, abin da nake son faɗa kenan. Shine ɗaya daga cikin abubuwan da nake son faɗa, shine taimako irin wannan, musamman irin wannan taimako, bai kamata mu barwa masu hannu da shuni ko gwamnati ko waɗansu organizations, mu bar musu su su yi ba. Zama mun nan, babu wanda ba zai iya yi wannan taimakon ba, babu shi ko mutum ɗaya. Dukkanmu za mu iya mu yi taimako, kuma fiye da wanda kowa ya yi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da aka buƙaci mutane su kawo taimako saboda wasu mutane da suka zo wajen Annabi daga waɗansu wurare, akwai buƙata tattare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai iya ya kawo taimako ya kawo. To mutane da suka tashi, wani abin da ya kawo bai wuce dabino uku ko huɗu ba, wani abin da ya kawo ya kai dabino buhu 10. To da aka tattara abin da aka tattara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin nan akwai kobo ɗaya wanda ya fi kobo 1000 lada. Kobo ɗaya, amma ya fi kobo 1000 lada. Saboda me? Saboda wanda ya kawo kobo 1000, ba mamaki a wurinsa akwai 10,000 ne, ya ɗauki 1,000 ya kawo. Wanda ya kawo kobo ɗaya, ba mamaki banda wannan kobo ɗayan ba shi da wani. To kaga a wajen lada, wanda abin da yake da shi ne kawai, banda wannan babu komai, ya kawo ya fi lada akan wanda ya kawo da yawa amma akwai wanda ya sauran sun yi yawa. Saboda haka jama'a, ƙanananmu da manyanmu da mata da maza, mu yi taimako irin wannan. Idan za mu iya mu taimaka a kowane wata naira 1, naira 1 tak, wallahi za ka yi mamaki idan yanzu a wannan zone, ba dole sai wannan zone ba, kowa ma zai iya ya kawo. Ko daga Kano kake, za ka iya ka aiko da nairan ka ɗaya a nan, ko daga Lagos, ko daga Ingila, ko daga America, za ka iya ka kawo nairan ka ɗaya tukunna. Amma don mu ba da misali ne, mutanen wannan zone, kaddara mutum nawa ne musulmi, nawa muke da shi tsakanin mata da maza da ƙarami da babba? Akalla ba mu da mutum 500,000. Idan kowane wata za mu kawo naira 1, kowane wata ba mun kawo naira 500,000 ba?
Naira 500,000 sau 12 kuɗi kaɗan ne? Ba miliyan 6 ba? Waye idan zaka kawo naira 1 ne tak a ƙarshen wata, waye zai ji nauyi cewa kai a wannan wata na cire kuɗi da yawa? Jama'a, akwai wahala naira 1. Gashi nan a hankali a hankali mun tara kuɗi mai ɗimbin yawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zamana mu ma muna da namu kaso wanda Allah Subhanahu wataala zai rubuta mana lada a gobe kiyama. Kar mu bari mutane su tafi da lada, mu kuma mu zauna a baya muna lamin lamin sa ido. Wannan ɗaya kenan. Sannan kuma idan kana ba da abin da kake bayarwa, kar ka raina, kar ka ce kaɗan. Yanzu ku duba ƙura, ƙura, aje takardanka a nan ko riganka a nan, ka yi ka wanke, a goga, ka aje shi a nan, ka bari ya yi wata ɗaya a nan ka gani ƙuran da suke kai. In ka ce za ka lissafa ƙura nawa ne. Amma inda da ce wani zai jefo da blok ɗaya a lokaci guda, kaga ya fi wannan ƙuran na wata ɗaya. Amma ƙura kaɗan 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 a ƙarshen wata, ta'adin da za su yi ya fi na bulok 10. Saboda haka jama'a, mai dage mu tashi mu taimaka. Idan har za ka iya ka ci goro ko mijin goro ko shayi kaf ɗaya kullum, me zai hana ka ce a cikin wata, a ce na ƙarshen wannan watan nan, shayi kaf ɗaya ɗin nan yanzu na fasa, zan kai wa marayi shayi kaf ɗaya na kwana ɗaya, tamanin ta shayi ɗaya ɗin ka kawo wannan. Ko goro, namijin goro, a cikin wata fa na kwana ɗaya, ka ce na kawo wannan. Kuɗi nawa kuna tsammani za mu tara? Ba za mu ji wahala ba, amma kuma mun tara kuɗi da yawa. Haka a Pakistan suke yi, za su fito kasuwa su ajiye buhuhuna, buhu empty, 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 empty a nan ko ina birjik da safe. Idan kai za ka kawo albasa ɗaya ne, akwai buhun albasa ɗaya, sai ka kawo albasa ɗaya ka jefa ka tafi abinka. Idan minti ne ɗaya, to akwai buhun minti, ka kawo minti ɗaya ka jefa. Idan gari ne za ka kawo, akwai buhun gari. Da yamma in ka zo, buhunan nan gaba ɗaya duk a cike, kuma ba wanda ya sha wahala. Kirai su taimaka musu. Amma mu ba mu da irin wannan. Mu yi ƙoƙari mu zama muna da irin wannan ƙwazo. Wannan shine abu ɗaya da nake son faɗa. Akwai kuma abu na biyu. Ɗazu Sheikh Gambo Kyari ya yi kuka, da kuma Bagoyi Abdu ya yi kuka cewa akwai mutane waɗansu ba sa zuwa su ɗauki kayan taimako da suka bayarwa na marayunsu. A'a, kada wannan ya dame ku. Ina ga kaman wannan abun bai taka kara ya karya ba. Mutum 5,000 a ciki, a ce mutum 100 kawai ba zo sun ɗauka ba, abin kuka ne? Ku manta da wannan, ba su zo sun ɗauka ba. Ku dai ku yi ta yi abinku. Allah ya san niyyarku. Ku ci gaba da abin da kuke yi. Fakat abin da za ku yi kenan. Sannan kuma abu na uku, mu gaba ɗaya mu koma kanmu, mu gaba ɗaya al'umma musulmi. Allah Subhanahu wa ta'ala bai halicce mu kawai haka ka rayu, ka ci, ka sha, ka rayu, ka mutu, ka zama turɓaya, shikenan. Ba haka ba ne. Kai ɗin nan da kake a nan duniya, kai ne fa a lahira. Idan kai dogo ne, dogon za ka tashi. Idan kai fari ne, a farin za ka tashi. Kai ɗin ne dai, kai ɗin za ka tashi ala gobe kiyama. To kuma in ka tashi, ayyukanka da ka yi su a nan a duniya su ne za su tantance maka ina ne makomanka. To amma a ciki fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana wa kafilul yatimi fil janna ka hatain." Da ni, shi waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce da ni, wato shi manzon Allah kenan, ya ce da ni da wanda ya ɗauki nauyi ɗin maraya a gobe kiyama, yanda waɗannan yatsun guda biyu suke a wuri guda, haka za mu kasance a cikin aljanna a wuri guda.
Kula da maraya ba ƙaramin alheri ba ne, jama'a. To kuma kula da maraya ba sai lalle ka ɗauka ka yi masa wando, ka ci abinci da shi, ka yi kaza kaza, ka ba shi mota, ka ba shi gidan sama, ka ba shi wane ne wane ne, ka kai shi Makka. A ba sai lalle haka ba, gwargwadon iyawanka. Idan kai kula da marayarka, abin da ka iya shine kobo ɗaya, wallahi za ka zama kana daidai da wanda yana ba da miliyan 1 a wata. Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon zuciya ne, ba yana kallon yawan abin da kake bayarwa ba ne. Saboda haka mu zama muna da ƙwazo da himma wajen taimako irin wannan. Baka ji ba ne a wajen gina masallaci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man bana lillahi masjidan walau ka mafhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna." Mutumin da ya gina masallaci ko da ka mafhasi qatat ne, me qatat? Tsuntsu yar karama, tsuntsu yar ƙarami haka, wanda gidansa wanda yake kwana inda yake kwai. Masallacin da ka gina idan bai wuce wannan ba girmansa, Allah subhanahu wataala zai gina maka palace a cikin aljanna. Niyyarka ake dubawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zama muna da ƙwazo da himma wajen taimakawa marayi da wajen addu'a da abin da duk za mu iya yi. Wannan shine abin da nake so in faɗa. Sannan kuma kafin in rufe maganan, wannan wurin da muke zaune, wannan musamman kofan gidan Baya Wale. Idan na koma shekaru kaman kaɗan, mu ma mun zama marayu ba. Nan gidan Baya Wale, nan gashi ƙarƙashin wancan nim Sheikh Abba Haji, nan Alhaji Khalid. Sun bar mu sun ji lahira, sun bar mu, mu marayu ne a wancan lokaci. Ko yanzu ma a wajen ilimi mu marayu ne har yanzu. Haka ne ba? To, amma lokacin da za mu zauna mu ce mu marayu ne, a zo a taimaka mana, mun wuce wannan lokaci. Mu ya kamata mu taimaka. To, amma abin da za mu yi wa su waɗannan, su Baya Wale, su Sheikh Muhammad Abba Aji, su Alhaji Khalid, addu'an mu bai kamata mu rage ba. Muna yi musu addu'a kullum, Allah subhanahu wataala ya sa su cikin rahamarsa. To haka iyayen waɗannan yaran, waɗanda iyayensu ba a san ma yaran su waye ne ba, mu su muka sani, iyayensu ba mu san su ba, amma dai sun riga mu gidan gaskiya. To a cikin taimakon da za mu yi, ya kamata mu taimaka wa su ma iyayen, Allah subhanahu wataala ya shigar da su cikin gidan Aljannatul Firdausi. Kuma addu'an ya zamana iyaye waɗanda yanzu haka suna nan da rai, mu ne kenan. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare jihar mu Borno da kuma jihohin arewan Najeriya daga sharri masu sharri. Wannan a cikin addu'ar mu kullum ya zamana akwai shi. Idan ba ku sani ba, ku sani. Ba haka kawai mutane ana barci aka tashi wani mai ɗauka adda ya ɗauki adda, mai bindiga ya ɗauki bindiga, ya farma mutane, ya kashe wannan kashewa, ya kona kona. A'a, ba haka ba ne. Akwai tsari ɓoyayye wanda mu ɗin ba mu sani ba, amma wallahi akwai shi. Akwai waɗanda suna ƙin wannan Borno, suna ƙin musulmin da ke Borno, suna ƙin al'adan mu wanda yake a Borno, su ne suke mana wannan. To waɗanda suke mana wannan har yanzu suna nan. To amma Allah ba abin da ba zai yi ba. Mu haɗa su da Allah. Mu ce, Allah subhanahu wataala, ka kare mu, ka kare ‘ya'yanmu, ka kare iyayenmu, ka kare jihanmu Borno, ka kare shugabanninmu da malamanmu da almajiranmu da abokananmu da ‘yan kasuwanmu da manoma daga sharrin waɗannan ‘yan sharri. Mu yi ta wannan addu'a. Wallahi Allah subhanahu wataala, idan ba mu daina ba za mu roke shi, Allah zai amsa roƙonmu. Kada ka gani cewa, a wallahi yau shekara nawa muna ta addu'a. Wannan jahilci ne. Annabi Nuhu alaihi salam shekara nawa yayi yana addu'a? Sheikh Gambo Kyari, shekara nawa yayi? Shekara 1000. Shekara 1000 ba shekara 50 yana addu'a. 950 yana addu'a.
To kai baka kai 50 ɗin ba ma kuma kana kuka. A'a, wata wane irin ragwanci ne don Allah. Mu yi addu'a jama'a. Matanmu da mazanmu da ƙanananmu da malamanmu da almajiranmu da kowa da kowa, duk sanda muka tashi addu'a don kanmu, to mu yi addu'a don Borno gaba ɗaya. Shugabanni da malamai da kowa da kowa, Allah ya kare mu, Allah ya kare ƙasarmu, Allah ya kare mu daga sharri masu sharri, waɗanda suke nufinmu da sharri da mugunta, Allah ka ƙone su daga wutan da su suka fura abunsu. Abin da addu'an da ya kamata mu yi kenan. Wannan shine abin da nake so in faɗa. Allah ya mana jagora. Kuma mun gode muku ƙwarai da gaske da kuka amsa wannan gayyata wanda kun zo, kuma alhamdulillah mun ga ƙarshen wannan taron. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin rayuwarku. Allah kuma subhanahu wataala ya nuna mana ta gaba. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.